To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba shine sai ka taɓa wannan "Do not copy" ɗin nan. Sai ka sake ɗan jiranta. To bayan ta kawo ka zuwa nan ɗin nan, za ta buƙaci ka sa password ɗinka. Idan ka san password ɗin, sai ka sanya ka wuce kai tsaye. Idan kuma baka san password ɗin ba, tana da Google a kanta, sai ka sanya Google, ya ka shiga nan domin ka sanya Google ɗinka domin ta wuce da kai nan take. To idan kana da Google a kanta, za ka sanya Google account ɗinka, Gmail ɗinka ko email ɗinka a nan. Kana sanyawa ka taɓa nan ɗin, za ta wuce da kai kai tsaye. Idan kuma har baka sani ba, nan ka manta, to nan kuma wata hanya ce daban. Sai ku biyo mu a cikin bidiyoyinmu na baya, za ku ga yadda ake cire mata Google account ba tare da kwamfuta ba. To amma mu yanzu za mu yi amfani da key ɗinta domin mu fitar da ita. Sai ka taɓa next. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba sai ka taɓa skip. To bayan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka sake taɓa skip.
Allah ɗan uwa, ka daure ka danna mana alama ka like ɗin nan, sai ka taɓa wannan subscribe ɗin, sai ka zaɓi kalmar all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon